إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala da ya ƙara sada mu a wannan yammaci na Juma'a, wanda ya daidai da 1 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, kuma shi daidai da yau ɗin muna a 1 ko 30 ga watan 1, shekara ta 2024 da biyar miladiyya. Idan ba a manta ba, za mu tashi shafi na 440, can ƙasan shafi. Mala ya ce wa ƙaulu ma'amarin fi fataratul wahyi, wato wannan jumal na ƙasa shafi. Mala ya ce wa ƙaulu ma'amarin fi fataratul wahyi, da faɗin Ma'amar, wato a cikin fataratul wahyi, daidai lokacin da wahayi ya yi tsaiko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ikira da Allah ta'ala ya saukan masa. Fa hazana Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma ballaghnahu, wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki da wannan jinkiri na wahayi, huznan ghada minhu miraran, wato irin bakin cikin da yake wato wayar gari da shi, wato yana maimaituwa, kai ya taradda min shawahiqil jibal, ya kai ga Annabi yana so ya hau kan dutse ya faɗo. La yaqdaw fi hadha al-asl, wato ba zai samu matsala ko wato tawaya a cikin wannan asali ba na wannan magana ta Ma'ammar, liqauli Ma'ammarin anhu, domin Mu'ammar ya faɗa daga gare shi, ai fi ma ballagnahu, a cikin abin da muka samu labari, a cikin abin da muka isan mana. Walam yusridhu wala zakara ruwayatahu, bai jingina shi ba wato ga wani, kuma bai ambaci ruwaya ba, wala man haddatha bihi, bai faɗi wanda ya bashi labari ba. Wala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kuma cewar bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wala yurafu mislu hadha illa min jihatin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a san irin wannan abu ba sai ta ɓangaren Annabi. Dole Annabi shi zai faɗi haka, wato sannan a samu wannan labari. Ma annahu qad yuhmal ala annahu kana awwal al-amri kama zakarnahu, wato za ya ɗaukar sa akan wato farkon al'amari, farkon yadda musulunci wato wahayi ya fara zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw annahu fa'ala dhalika lamma akhrajahu min takdhibi man ballaghahu, wataƙila Annabi yakan ya zai iya aikata hakan daidai lokacin da Annabi ya fita daga waɗanda wato suka ƙaryata shi bayan ya isa musu da saƙo na musulunci. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa la'allaka fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, wataƙila kai wato zaka halakar da kanka a wato bayansu, in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, idan ba su imani da wannan zance ba, shine Alqur'ani, wato saboda bakin ciki zaka halakar da kanka. Wa yusahhihu ma'ana hadha ay hadha ta'wil alhadith.
To zai iya inganta shi, ma'ana tawilin wannan hadisi, ai rawahu Sharikun an Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil an Jabir ibn Abdullah anna al-mushrikina lamma ijtama'u bidarin nadwa. Yace lallai wato wannan magana zai iya inganta ta ma wannan hadisi, zai iya inganta wannan magana cewar mushrikai lokacin da suka taru a Darin Nadwa, inda suke ganawa, suka yi meeting, ai li yatashawaru fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin su shawara akan sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqu ra'ayahum, sai ra'ayinsu ya haɗu, ala an yaqulu innahu sahirun. Wato suka haɗa kai, ra'ayinsu ya zo guda a kan cewar ce annabi mai sihiri ne. Abinda za mu dinga cewa ke ishtadda zalika alaihi, wannan sai yayi tsanani ga annabi. Wa tazammala fi thiyabihi, annabi ya je ya lulluɓe a cikin tufafinsa, cikin mayafi. Wa tadaththara fiha, wato ya lulluɓa a ciki ya ɓuya. Fatahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo masa, faqala, ya ce: ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ka lulluɓa da bargo, ya kai wato wanda ka lulluɓe jikinka da mayafi. Aw khafa anna al-fatarata li amrin aw sabbaba minhu fa khashiya, ko kuma jinkiri na wannan al'amari na wahayi da ya zo masa ya sabbaba cewar ya ji tsoro an takuna uqubatan min rabbihi, wannan tsaikon wahayin ya zama uquba daga wurin ubangijinsa. Fa fa'ala zalika bi nafsi, sai ya aikata hakan ga kansa, ya je lulluɓe kansa. Walam yarid ba'du shar'un bin nahyi, kuma a wannan lokaci ba a kawo wata shari'a da ta hana ai hakan ba, an zalika game da haka, fa yu'tara da bihi, maimakon ya ci karo da shi, wato babu wata shari'a da aka saukar. Wa nahwi hadha, irin misalin halin da annabi ya shiga a nan, misalinsa shine firaru Yunus alaihi salam khashyata takdibi qaumihi, irin gudun da annabi Yunus yayi daga cikin mutanensa domin tsoron kar su karyata shi, domin ya zo ya musu azaba, ya yi musu alkawarin azaba, kuma sai suka yi imani, azaban nan bata sauka ba. Da suka taho sai ya nuna cewar ya fahimci kamar za su karyata shi. Lamma wa'adahum bihi min al'azab, lokacin da annabi Yunus ya yi musu alkawarin azaba. Wa qaulillahi fi Yunus, da kuma abin da Allah ya faɗa a cikin Yunusa, fa zanna allan naqdira alaihi, annabi Yunus sai ya yi zaton ba za mu sami iko a kansa ba. Wasu malamai suka ce wannan fassara bata inganta ba, ma'ana ya annabi zai musanta wato ƙuduran Allah a kansa? Ko Allah ta'ala yana cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. To ko kai baka musanta wannan magana ta Allah yana da iko akan komai ba, ballantana annabi. Malai ce ma'anarsa yana da ma'anoni, ai an allan nudayyika alaihi, yana zaton ba za mu kuntata masa ba. Qala al-Makki, Makki yake cewa ai dami a fi rahmatillahi, annabi Musa ya yi kwadayi cikin rahamar Allah, wa Allah yudayyika alaihi maslakahu, kada Allah ta'ala ya kuntata masa fi khurujihi, a cikin fitar da yayi ya rabu da mutanen. Wakilin suka ce ai hassa zannuhu, ya kyautata zatansa, bi maulahu, ga ubangijinsa, annahu la yaqdi alaihi alquba, cewar Allah ba zai masa uquba ba. Wakila wasu suka ce ai nuqaddiru alaihi ma asabahu, wato ba za mu ainihin kaddara masa abin da ya same shi ba, ko kuma za mu kaddara masa abin da ya shafe shi. Wa qad quri'a nuqaddiru, akwai wanda ya karanta da nuqaddiru a wata ruwaya, ai alaihi bi shadid, wato a ainihin bi tashdid, aka karanta shi da tashdid nuqaddiru, ko kuma fa zanna allam naqdira a waccan kira'a kenan. Wakila wasu suka ce ai nu'akhidhuhu bi ghadabihi wa dhihabihi, yana zaton ba za mu kama shi ba saboda fushin da yayi da kuma tafiyar da yayi. Wa qala bin Zaid ai ma'anahu afazannun allan naqdira alaihi, shin zato ne yake ba za mu sami iko a kansa ba? Ala istifhamin, wato akan fahimta, sai zama hamzatul istifham ne. Wala yaliqu an yazunna bi nabiyyin, bai kamata a yi zato ga wani annabi ba, an yajhala sifatan min sifati rabbih, ya jahilci siffa daga cikin siffofin ubangijinsa. Wa kadhalika qawli, haka nan faɗin sa, iz zahaba mughadiban, Ma'abocin kifi ka tuni yayin da ya tafi yana mai fushi. Wa sayiru ay mughadiban liqaumihi, annabi Yunus ba Allah yayi wa fushi ba, mutanansa yake fushi da su, likufrihim, saboda kafircin su. Wa huwa qawl ibn Abbas, wannan shine magana Abdullahi dan Abbas, wa Dhahak, da Dhahak, wa ghairihi ma, da wasun su. La li rabbih azza wa jalla, ba yana fushi ga Allah ba ne. Iz mughadibatallahi mu'adatan lahu, domin fushi da Allah ya zama kayi adawa da Allah. To ya annabi zai adawa da Allah? Kaga ba zai yi ba ko? Ai mu'adatan lahi sai zamanto kuma adawa ga Allah kufurun, kafirci ne, la yaliqu bil mu'minina, bai halatta ga mu'minai ba. Fa kaifa bil anbiya'i, ballantana annabawa. Wa qila, wasu suka ce ai mustahilun min qaumihi an yasimuhu bil kadhib, wato ya kore ma mutanensa akan su siffanta shi da ƙarya, aw yaqtulu, ko su kashe shi, kama warada fil khabar, kamar yadda ya zo a cikin labari. Wakila, wasu suka ce ai mughadiban li ba'd al muluk, shi Yunusa ya fita ne yana mai fushi ga wasu masu mulki daga cikin masu mulki, fima amarahu bihi, a cikin abin da suka yi umarni da shi, min at-tawajjuh ila amrin amarahu Allah bihi, akan fuskantowa ga wani al'amari da Allah ya umarce shi da shi, ala lisan nabiyil akhara, wato akan harshen wani annabi daban. Wa qala lahu Yunus, sai Yunus yake cewa da shi, ghairi aqwa alaihi minni, wato wanda ba ni ba shi yafi ƙarfi a gare ni daga wannan. Fa azama alaihi fa kharaja lidhalika mughadiban, sai wannan sarki ya nufin kama shi, sai ya fita wato yana mai fishi. Wa qad ruwiya an ibn Abbas, haqiqa an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, anna irsala Yunus wa nubuwatihi, turo wato annabi Yunus da annabtarsa, inna ma kana ba'da an nabadahu al-hut, wato annabtar ta tabbata ne daidai lokacin da wannan kifin da ya haɗiye shi ya zo ya yi amansa a bakin gaba. Wastudilla min al-aya bi qawlihi, sai aka kafa dalili da aya da faɗin Allah ta'ala, fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, wato sai muka watsar da shi a bakin gaɓar teku yana mara lafiya. Wannan kifi ya zo ya amansa a wannan guri. Fa ambatna alaihi shajaratan min yaqdin, Allah ce sai muka fito masa da wata bishiya wato ta yaqdin, ɗaya daga cikin wato kamar kankana ko gurji da shauransu. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, Allah ya ce sai muka tura shi zuwa ga mutum 100,000 ko ma sun fi haka. Wasu dilla aidan bi qawli, sannan suka kafa dalili kuma dai da faɗin sa, wala takun ka sahibil hut. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yake gaya masa kar ya zamanto kamar ma'abocin kifi. Izna da wa huwa makhzum, lokacin da yayi kira a cikin kifi yana mai bakin ciki. An gane ko? Wa zakara al-qissata thumma qala, sannan ya ce fa ai fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Daga baya sai Allah ta'ala ya zaɓi annabi Yunusa ya sanya shi daga cikin salihan bayi. Wa takuna hadhihi al-qissati idan qabla nubuwwatihi, sai zama waccan kissa ta kasance ne kafin annabta. Ma'ana dai duk abin da malam yake tuhuma, ba a siffanta annabi da wata kalma mummuna wadda ta shafi Allah. Ina fata an gane. Fushi da aka ce annabi Yunusa yayi ko yayi zaton Allah ba zai sami iko a kansa ba, duk ba haka ba ne. Ma'ana yana fushi ne akan mutanensa saboda me? Sun ƙi yin imani. Dalilin da yasa ya sabbaba wato fitarsa kenan. Mun fahimci wannan ko? Malai ce fa in qila fa ma ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce me ma'anar faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, innahu la yughanu ala qalbi, annabi ya ce lallai ina samun wani yanayi da wato wani lullubi zai zo ya rufe zuciyata. Fastaghfirullah, sai in nemi gafara Allah, kulli yawmin, a kowane yini, mi'ata marra, har sau 100. Wa fi ɗariƙin, a wata ruwayar, fil yawmi akthara min 70 marra, a yini ina neman gafaran Allah fiye da 70. Fahadar an yaqa bi balika, to kai mai karatu ka guji ya afku cikin zuciyarka an yakuna hadal ghaini waswasatan aw raiban waqa fi qalbihi alaihi salam. Kar ka ɗauka cewar wai waswasi ne ya faru a zuciyar annabi ko.
Ko wani kokonto ya faru ga zuciyarsa. A'a, bal asalul ghaini, asalin ghain da annabi ya faɗa, abin da yake rufe zuciyarsa, fi hada ma ya taghasha alqalba wa yughatihi. Wato abin da ake nufi da ghain shine abin da yake rufe zuciya. Qalahu Abu Ubaidullah ay Ubaid, wa asluhu min ghaini sama, asalinsa daga ghaini sama da za a zo wani abu ya rufe sama. Wa huwa idbagul ghaimi alaiha, shine idan ka fito ana rana, wani lokaci sai ka zo ka ga wato sama ta yi wani irin lullubi, babu ranar, amma ga hasken rana kana gani ko? Me ake kiransa da Hausa? Lullumi. Lullumi ake cewa ko? Yau ana lullumi, za ka ga gashi an wuni amma ba ranar, ga kuma haskenta ko ina kana kallo. To irin wannan ne, asalinsa daga wannan ne. Wa qala ghayru, wasu ka ce wal ghainu shay'un yughshi al-qalba, gainu ɗin nan wani abu ne da yake rufe zuciya, kamar yadda wancan haza-hazan yake rufe rana. Wala yughaddihi kullu ay taghdiyatin, amma bai rufe zuciya gaba ɗaya. Ka ghainir raqiq alladhi yu'radu fil hawa, kamar irin wannan lullubi wanda yake mara kauri yake lulluɓe wato sama. Fala yamna'u daw ash-shams, amma ba zai hana hasken rana ba. Wa kadhalika la yafhum min al-hadith annahu yughanu ala qalbihi mi'ata marra, cewar annabi wannan lullubi yana zuwa masa sau 100, aw akthara min 70 fil yawm, ko kuma fiye da 70 a yini. Iz laysa yaqtadihi lafzuhu alladhi dhakarnahu wa huwa akthara riwayat, wanda ba lafazin ba shine wato ainihin wanda muka ambata ba, ainihin wanda a kansa yawancin ruwayoyi suke zuwa. Wa inna ma hadha adadun listighfari la lil, wannan adadi ne na istighfar, ba wai ga wannan lullubi da yake zuwa ya rufe zuciyarsa ba. Fa yakuna al-muradu bi hadha al-ghaini isharatan ila ghafalatin qalbihi, sai ya zama wannan gainun nuni ne akan gafalan zuciyansa, wa fatarati nafsihi, da kuma samun jinkiri da ransa take yi, wa sahriha wa sahwiha, da kuma lokacin da annabi yake shiga wani tsaiko, an mudawamata zikir, akan dawwamar da zikiri. An gane ko? Wato ɗan tsaikon da annabi zai tsaya bai ambaci Allah ba, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa kana yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi, annabi ko da yaushe yana ambatan Allah. Shi za ka kawo mana addu'o'in annabi, ya tashi daga bacci akwai addu'a, ko ya zai shiga banɗaki akwai addu'a, ya fito akwai addu'a, zai fita daga gida har addu'ar sa kaya, gashi ya fita daga gida, ga addu'ar shigowa masallaci da shauransu, ga ta shiga kasuwa, ga kuma ta kwanciya bacci. Aka ce annabi yana ambatan Allah a koda yaushe. To ɗan tsaikon da zai samu annabi bai ambaci Allah ba, sai ya sauri ya kama wannan istighfari, shine wannan lullubin da zai lulluɓe zuciya. Amma kaga mu idan mu ne, sai mutum ya awa 2, 3 yana kan benci yana hira, bai ambaci Allah ba. To annabi baya haka. Sai hira, hirar ƙwallo a gama a dawo hirar shugaban ƙasa, a gama a dawo hirar gwamna, a gama a dawo, duk babu ambatan Allah. Kuma aka ce babu abin da ɗan aljanna zai nadama a kansa irin lokacin da ya wuce bai ambaci Allah ba. Babbar asarar da ɗan aljanna yake tunawa ke. Amma haka za mu zauna muhimmi a ta labarin da da yanzu. To annabi irin wannan tsekon ne da aka samu bai ambaci Allah ba, zai sauri sai nemi gafaran Allah sau 70, fiye da 70, sau 100. Mashahadatul haqqi, wato da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin gaskiya, bima kana sallallahu alaihi wasallama dufi'a ilaihi, wato min muqasatil bashar, da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare masa irin wannan bushewa ta dan adam, wa siyasatil ummatihi, da kuma siyasa ga al'ummarsa. Annabi an kare masa duk yadda ɗan adam zai masa wata wato mummunan mu'amala, da kuma annabi yadda zai mu'amalanci al'ummarsa. Wa mu'anatin lil ahli.
Wato da kuma yadda zai mu'amalanci iyalinsa a gida, wa muqawamatul waliyyi, da yadda zai mu'amala ga masoyansa, wal aduwi, da maƙiyinsa, wa maslahatin nafsi, da kuma kayan kansa, ya bawa kansa haƙƙi. In kai shugaban ƙasa ne, kana kula da iya ƙasar ka, shi kuma annabi an turo shi duniya baki ɗaya, kuma ana so kowa ya bashi haƙƙinsa, domin mutane ba sa ganewa. Duk lokacin da ka je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, kai a wurinka ya fi son ka da kowa, ya fi son ka da kowa. Haka zaka ji yadda annabi yake maka, kowa yana bashi haƙƙinsa. Wa kallafahu min a'ba'i ada'i risala, da yadda Allah ya kallafa masa wato wahalce wahalce na isar da wannan sako. Wa amalal amanata, da yadda ya ɗau wannan amana. Wa fi kulli hadha fi da'ati rabbih. Dukkan wannan abubuwan ka duba, idan kafirai suka tashi siffanta annabi, suka ce wato wanda yake politician, siyasa annabi ya ƙware, hukunci annabi ya ƙware, tsarin mulki annabi ya ƙware a kai, duk shine lamba ɗaya. Tafiyar da mujtama annabi ya ƙware a kansa. Dukkan wannan shari'a ba annabi ya zo da ita ba? Ko ya za a yi alƙalanci, ya za a yi tafi da wato ainihin al'amarin al'umma, ya za ka yi mu'amala a gida, ya za ka yi kasuwa, ya za ka yi kaza, ba inda musulunci bai shiga ba. Tare da haka kuma annabi bai taɓa barin wani lokaci bai ambaci Allah ba, ko ba haka ba? Amma kai yanzu ana ɗora ka shugaban ƙasa, sallan ma sai ka kasa yi. A yi mana, sai ka manta. A ɗora ka shugaban ƙasar Najeriya ka gani. To ciyaman ma a baka ciyaman na local government ko wani gwamna, shikenan an dinga tsaronka kaffa kaffa, kaza da kaza, masallacin ma sai a gidanka. To ko kuɗi mutum ya samu, akwai wani wanda yake cewa in ka aka yi maka allurar miliyan 5, sai ka ce sallan ma ta je ta huta. Shikenan ya daina fita masallaci. Wani ba ma ganin ka da asuba, kai ai kada wani ya je ya bige ni. To an samu kuɗi. Eh? A to ba zai fito ya yi sallah ba, sai sallar ta je ta huta. Eh? A ana bin sa mana. Ana nuna ɗan adam, Allah ta'ala ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu sagana. Da lalle ɗan adam yana ɗagawa lokacin da ya gan shi ya wadata. To ka duba mulki, shugabanci, annabta ta duniya da Allah ya ɗora wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kowanne yana ba da shi da haƙƙinsa. Wa ibadati khaliqihi, wannan bai hana annabi ya bauta wa Allahnsa ba, kwana yake yana sallah. Walakin lamma kana sallallahu alaihi wasallam Arfa khalqi, yayin da annabi ya zamanto shine mafi ɗaukaka halitta inda Allah ya auren Allah makanatan matsayi, wa alahum darajatan, yafi kowa daraja, wa atammahum bihi ma'rifatan, yafi kowa sanin Allah. Wa kanat haluhu inda al-khulusi qalbihi, halinsa yana kasancewa daidai lokacin tacewar zuciyarsa, wa ai wa khuluwi hammihi, da kuma keɓantuwar himmarsa, wa ai wa tafarrudihi bi rabbihi, da yadda yake kadaita da ubangijinsa, wa iqbalihi bil kulliya, da yadda ya fuskanci Allah gaba ɗaya, wato alaihi a gare shi, wa maqawamatu ai wa maqamuhu hunalika, wato da irin matsayinsa a wurin Allah. Arfa halai ra'a nabi sallallahu alaihi wasallam hala fataratihi anha wa shughlihi bisiwaha, wato sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam wato shine mafi ɗaukakan matsayi da halinsa, wato yakan kasance daidai tsekon da yakan samu bai ambaci Allah ta'ala ba, da shagaltuwarsa da wani abu daban. Gadda min aliyin alihi, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya samu wannan lullubi daga cikin madaukakin halinsa, ai wa khafdan min rafi'i maqamihi, da kuma kaskantar da kai daga madaukakin halinsa. Fastaghfirullah min zalika, sai nemi gafaran Allah a cikin haka. Duk wani tsaiko da annabi zai tsaya yayi wani abu, shi ma wannan abin addini ne, hidimtawa musulunci ne. To amma annabi yana tsayawa sai ka ji ya kama istighfari, saboda me?
Ya ɗan shagaltu ga Allah da kaɗan. Hada aula wujuhil hadis wa asharuha, wannan shine yadda ake fuskantar da wancan hadisi kuma mafi shahararta. Ma ya ce wa ila ma'ana ma asharna bihi, ai ma la kathirin minan nas, irin wannan abin da muka nuni da shi, yawa daga cikin mutane sai suka karkata. Wa hama haulahu, ai faqaraba wa lam yarid wa qad qarrabna ghamida ma'anahu. Sai ga mutane sun karkata, sun kasa faɗin ma'anar da ta dace. Shine malam ya ce gashi mun faɗo ma'anar yadda ta kamata. Wa kashabna bil mustafid ay muhayyatan, ai gashi mun yaye abin da yake mafi fa'ida a ciki. Wa mabniyun ala jawazil fatarati wal ghafalat, wato an gina shi akan halaccin wato dan samun tazara da wata gafala, wa sahwi da dan gafala, fi ghairi dariqil balagha, ba ta hanyar wato isarwa ba, alama sayati, akan wato yadda zai zo. Wala fada'ibatun min arbabil qulub, sai wasu daga cikin jama'a masu rainon zuciya, min arbabil qulub, wanda suke rainon zuciya, ai wa mashiyakhar mutasawwifa, da kuma shehunnai daga cikin sufaye, mimman qala bi tanzihin nabi sallallahu alaihi wasallam an hada jumlatan, waɗanda suke cewa a tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya daga wannan. Wa ajallahu ay an yajuza alaihi fi hali sahwin aw fatratin ila anna ma'ana alhadith ma yuhu mukhatirahu wa yughimmu fikrahu min amri ummatihi sallallahu alaihi wasallam, cewa a ɗauki al'amarin akan dukkan abin da ya shagala akan al'ummarsa. Yanzu wani hukunci ya zo masa, ko kuma za a tafi wani wurin yaƙi, dukkan wannan tsaikon fa shi ake nufi tsaiko, ba kai da in ka kama hira akan benci ka fara ba ke. Da ya gama wannan hukuncin da zai yi da tsara al'ummarsa da wani hukunci da zai faɗa, kuma sai ya ci gaba da ambaton Allah. Ai lihtimamihi bihim, saboda kulawarsa da al'ummarsa, wa kasarati shafaqati alaihim, da kuma yawan tausayi da yake ma al'ummarsa, fa yastaghfir lahum, sai annabi ya neman musu gafara. Qalu, sai suka ce, ai wa qad yakunu al-ghainu huna ala qalbihi sakinatun tataghashahu, wannan gainun din zai iya zamantowa ga zuciyar annabi wani irin nutsuwa ce da take lulluɓe zuciyarsa. Liqaulihi ta'ala, ga faɗin Allah ta'ala, fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ta'ala ya saukar da nutsuwarsa a gare shi. Wa yakunu istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam indaha izharan lil ubudiyyati wal iftiqar, wato istighfarin da annabi yake sai zamanto bayyanawa ne da ubudiyya, shi bawan Allah ne, wal iftiqar, da kuma bukatuwa zuwa ga Allah. An gane ko? Idan mutum ya kai wani matsayi na kuɗi ko na mulki, sai ka gama bai buƙata Allah. Imana bai buƙata addu'a ma, sai dai sa ya ce a ɗauko malamai. Kai ba za ka ɗaga hannu ba, kai ba za ka tashi cikin dare ba, ka nuna kai bawan Allah ne, ka kaskantar da kanka ga Allah ta'ala, saboda mai duniya ta zo masa ta ko'ina. To ka duba annabin Allah, shi sa an ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama zabi akan ya kasance malakar rasula, ya kasance wato sarki kuma annabi. Ya annabi ce a'a, shi ya zaɓi abdan rasula, ya zaɓi bawan Allah, wato manzon Allah, ko ba haka ba? Ya zaɓi bawan Allah, manzon Allah. Amma sai da Allah ya cika ma annabi sarautar, ya zamanto a cikin al'ummarsa sun mallaki duniya. An fahimta ko? Shine a wato kamar yadda annabi ke faɗa a cikin hadisi, yake cewa al-khilafatu min ba'di 30 sana, halifanci a bayana shekara 30 ne. Sai ce summa takuna mulkan abban, sannan sai ta zamanto mulki mai cizo. An ga wannan bayan mutuwa, wato lokacin da Hassan ya ba da mulki ga Mu'awiya, tun daga nan mulki ya fara. Kuma mulkin aka yi ta yi, an mallaki duniya, ba wani wanda yake ɗaga hannu. Ba a yi ma Ingila ba, ba a yi Amerika ba, ba a yi waye ba. Farisa da Rum an riga an gama da su, sun rankwafa tun wato lokacin sai na Umar. Ina fata an gane.
Ragewa aka yi? Don na ganin ya kamata mu tsaya, saboda mun riga mun kawo ga wa'azi a gabanmu. In muka ci gaba za mu tafi wato da abin duk da dai mun zo dab. Eh, za mu bari haka sai mu yi tambayoyi saboda wa'azi. Ko mu ci gaba? An ci gaba zai zama mun kuɗe. A yi al'amarin Allah. Wala yarkanuna ila al'aman, kada al'ummar su wato karkata zuwa ga aminci. Ai mu tun da mun musulunta shikenan. Kuma Allah ya ce fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun, ko ba waɗanda zai amince da ma wato tanadin Allah sai mutane masu asara. Ba a mantuwa daga wannan. Qad yatamilu an yakuna hadhihi i'anatu halal khashya, wannan kuma zai iya kasancewa wani taimako ne akan halin tsoron Allah, wa izamu tagashi, da kuma girmama a wato tagasha qalbahu, ainihin girmama yadda zuciyarsa take lullubewa. Fa yastaghfiru hina idin, annabi sai ta neman gafara a wannan lokaci, shukran lillahi, domin godiya ga Allah, wa mulazamatan lil ubudiyyatihi, domin mulazamar bauta ga Allah a matsayinsa na bawan Allah. Kama qala fi mulazamatil ibada, kamar yadda annabi yake faɗa a wurin lazamtarsa na bauta, afala akunu abdan shakuran, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, har kafafuwansa su kumbura. Nana Aisha take cewa yaya kai da Allah ta'ala ya gafarta maka, qad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, Allah ya gafarta maka zunubinka wanda kai da wanda ma baka yi ba, ai sai ka zauna ka huta ko? Annabi ya ce a afala akunu abdan shakuran, shin bana zamanto bawa mai godiyan da abin da aka yi min ba? Ai yaba kyauta shine tukuici ko? Ya kamata in yaba. Shine aka gane wato ashukuru da alhamdu bambancin su. Alhamdu kana iya faɗa da baki, godiya ga ta tabbata ga Allah, alhamdulillah. To abinda Allah ya baka nan bai kamata ya tsaya iyaka godiya ga Allah ba, sai ka tashi ka yi wani aiki da gabanka, domin shi yake tabbatar da ashukuru. Alhamdulillah wa shukuru lillah. To shukuru ɗin nan kamar yadda annabi yake tsayawa ya ta sallah, kai ma wani aiki zaka ɗauka kai ta yi, wannan shi ke nuna wato adda shukurahu, ka ba da irin ainihin godiya ga Allah ta'ala da ya maka. Wala hadhihi alwujuh, akan wannan fuskoki al-akhira na ƙarshe, yu'malu ma ruwiya fi ba'd turuq hadha al-hadith, akan rawaito abin da ya ɗauki ma'anar wannan hadisi a wasu wato hanyoyinsa, anhu sallallahu alaihi wasallama, wato daga gare shi sallallahu alaihi wasallama, innahu la yughanu ala qalbi, shine wata nutsuwa za ta zo ta rufe min zuciyata, ko dan wani tsaiko da zan yi wurin al'amarin al'umma. An gane ko? Fil yawmi, ayini, aksara min 70 marra, wato fiye da sau 70. Ba wai rurrufewar zuciyar shine sau 70 ba, a'a, shine wato a 70 marra, fiye da sau 70. Fa astaghfirullah, in nemi gafaran Allah. Istighfarin shine fiye da sau 70. An fahimci ma'ana ko? Ko kuma wato ainihin sau 100 a wata ruwaya. Ina ga mu bashi nan ɗin ko nan ya kamata mu bari, sai mu tashi. Mala ya ce fa in qulta fama ma'ana qawlihi ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walau sha'a lama jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Shi ma wannan to karatu ne mai zaman kansa da ya fara, bai da alaka da wancan da muka gama. To wannan shi ne.